Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafin naku mai suna 'Yar Kale, wanda Fauziya Tasiu Umar ta wallafa, nake karanta muku, yake zuwar muku a wannan tashar taku mai farin jini, wato Taskar Hausa Novels.
Barka da zuwa Taskar Hausa Novels domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Kar ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu duk lokacin da muka ɗora. Yanzu za mu je cikin shirin gadan-gadan kashi na biyu. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya a inda Hamma Maccido ya zo ya samu Sitani, inda take tambaye shi yaushe ka shigo garin. Muka ji ya tsuke fuska, ya juya yana cewa me kuke yi a nan gurin da daddare? Yake cewa ke dan ubanki baki iya gaisuwa ba. Muka ji inda yake mata wonin, wallahi da gaske nake, na tsane, ba na son ganin, ban san masifar da take sawa duk sanda na shigo garin nan da ke nake fara haɗuwa ba. Wallahi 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 Allah kenan ko? To sai kin rasa mafitar rayuwarki. A nan muka tsaya a shirinmu da ya gabata, yanzu za mu ci gaba da littafin 'Yar Kale, sai ku biyo ni. Cike da fargaba Rahina ta ce, wai Hamma Maccido suka aura mawake? Akan me yasa suka yi haka? Su kuwa bayan ya tabbatar musu da baya son ki, ke ma kin tabbatar musu da baki son sa? Cikin tashin hankali ta ce, ba su yi wa maraici na halacci ba, shi kenan kawai don na zama mai rangwamen gata da nake gani da idanuna ɗaya, sai kuma rayuwata ta zama abar wofintarwa. Ta yaya zan rayu da shi bayan ya ci alwashi da yawa a kaina muddin aka aura masa ni? Dafa ta Rahina ta ce, ki share, ki tashi mu tafi hostel, babu wani abu da zai faru sai alkhairi insha Allahu, shi ne da kai baki ba. Da waɗannan kalamai Rahi ta jata suka koma hostel, jikinta duk babu ƙwari. Kwanciya ta a gadonta tana share hawayen tausayin kanta. Lokaci bayan lokaci da haka bacci ya ɗauke ta. Yau ɗin ma Khalil ne cikin mafarkinta. Ya zo ya miƙa mata envelope ta karɓa, bata kai ga buɗewa ba Maccido ya iso gurin. Ya kai hannu ya karɓe tare da ɗaga hannunsa zai sharara mata mari. Firgigit ta tashi tana karanta a uziya. Tagumi ta rasa me yasa duk wani mafarki nata ya zama na Khalil, wai me hakan yake nufi ne? Numfashi ta sauke ta miƙe ta shiga bayi ta yi alwala ta fito ta sake kwanciya. Washe gari kasa fitowa ta yi, wani sanyin jiki take fama da shi wanda ta rasa dalilinsa. Yini ta yi tana juyi a gado, ko Islamiyya ba ta je ba. Tana nan kwance tana karanta wasiƙar jaki. Momin ɗakinsu ta shigo ta ƙwalla mata kira, ta tashi da sauri ta ce na'am momi. Hanya ta nuna mata ta ce ki je yayanki ya zo miki visiting. Sosai ta riski faduwar gaba daga kalmar yayanta, haka ta sa hijab ɗinta ta nufi ofis na vice principal ɗin da tun kafin ta ƙarasa ƙamshin turarensa ya daki hancinta. Ta yi dam ranta yana raya mata ta juya, amma bata isa ba. Dole haka ta ƙarasa da sallama a bakinta. Vice ne kawai ya amsa, ta gaishe shi ya amsa tare da ɗaukar wayarsa da ke ruri ya kara a kunnensa ya fice ofis ɗin. Ya rage daga ita sai Maccido. Tsayin lokaci sannan ya ɗago ya dube ta, ta yi ƙasa da kanta. Ya sauko fuskar nan kamar hadari, ya sanya hannunsa ya tallafo fuskarta, ya ɗora kansa saman nata. Cikin fargaba ta jinye saboda jin ɗumi saman hijabinta. Ta dube shi ya yi saurin kawar da kansa, ya sa hannu ya share hawayensa, ya kamo hannunta ya ce, Baffa ya ce na zo na tafi da ki. Da sauri ta ce, waye ya mutu? Sun koyar da kansa ya miƙe ya fice. Ta biyo bayansa da sauri tana cewa, don Allah Hamma ka faɗa min, Lami ce ta mutu ko iya Kande? Jin tana ƙoƙarin karyar masa da gwiwa ya sanya shi faɗawa mota da sauri ya buɗe mata ta zauna kawai sai ta rushe da kuka. Bai iya cewa da ita ƙala ba har suka fita daga garin Ɗanbatta suka nufi birnin Kano cikin unguwar Ɗorayi. Ita dai bata gane komai ba har suka isa ya yi fakin ya shiga. Yana yin fakin ta ga dandazon maza a zazzaune duk sun yi tagumi. Daidai lokacin aka fito da gawarwakin guda biyu. Ta fito da sauri ta riƙe rigarsa ta ce, don girman Allah ka faɗa min su waye suka mutu. Ba tare da ta tsammata ba ya rungume ta ya rushe da kuka, yana son ba ta amsa ya kasa. Sai rawar murya da yake yi, wani matashin saurayi ne ya taso daga cikin mazan da ke zaune ya nufo su. Ya janye shi yana cewa, haba Muktar, sai ka ce ba namiji ba, ita mutuwa ai dole ce akan duk wata rai mai numfashi. Hajiya da Babba lokacin su ya zo lokaci ɗaya, sai dai mu yi haƙuri mu yi musu addu'a.
Ɗagowar da zan yi idanuwa na ya faɗa cikin na Khalil suka yi wata irin zabura a tare, bakinta ɗauke da rawa ta ce, "Khalil, dama kana raye?" Tani, Rahama, dukkansu sun yi furucin ne cikin tsananin mamakin ganin juna. Shi kansa Maccido ya shiga wani yanayi da ya yi kama da na mamakin yadda aka yi shaƙiƙin abokin nasa da ba shi da tamka a duniya ya santa ne, bayan shi ya sani iyakar rayuwarsu ba su taɓa zuwa da shi garin 'yan gajiri ba. Yawancin iyakarsu gona ko kuma garin babba, tunda asalin mahaifar Khalil nan ne. Ba su da lokacin tsayawa tambayar juna, haka suka isa ga inda za a sallaci Alhaji Nasiru da Hajiya Maimuna. An sallace su suka wuce domin kai su makwancinsu. Duk wani wanda yake da alaƙa da rasuwar ya zo. Gaba ɗaya Tani ta kasa samun nutsuwa, kuka kam ta ce shi har sai da ta yi tamkar za ta ƙarar da hawayenta. Antina Yiza ta dube ta ta watsar, Naja ta ce, "Wai ita wannan wace ce?" Wani banzan kallo na Iza ta yi wa Tani ta ce, "Wannan yarinyar ce ‘yar wajen Nuhu mai gadi da baffa ya matsa sai ya aura brother. Ni wallahi sis Naja na ƙara tsanar yarinyar nan da aurenta ya zama silar mutuwar iyayenmu. Yanzu ba dan baffa ya ɗauki Hajiya su je su yi wa iyayenta godiya sannan su faɗa musu zai sa buro ya ɗauko ta a makaranta ba, da yanzu suna nan tare da mu, wannan taron baƙin cikin ba za a yi shi ba." Cikin mutuwar jiki Tani ta miƙe ta fice daga falon, ta koma can bayan gida ta zauna ta ci gaba da rera kukanta. Tabbas ba iya Hamma Maccido da 'yan uwansa ne suka yi rashi ba, ita ma ta yi rashi babba. Alhaji Nasiru bai taɓa gazawa da buƙatar ta ba. Tunda mahaifinta ya rasu shekara 10 kenan, yau shi ma gashi mai duka ya ɗauke shi, ta zama marainiyar gaske. Kuka ta kuma rushewa da shi, ta ƙanƙame jikinta ta ce, "Gashi baya sona, dama babba bai cika wannan alkawarin ba da ya ɗaukar wa mahaifina ba. Da yanzu sai na rayu cikin 'yanci. Allah ka san bahonka Nasiru bai aura wa ɗansa ni don yana ƙina ba, soyayya ce ta sa ya shigar da ni cikin zuri'arsa. Allah kar ka bani ikon cutar da ɗansa ko da shi zai cutar da ni. Ubangiji kar ka tashi bawanka Nasiru akan duk abin da zan gani a gidan ɗansa. Allah na sani baya sona. Allah Hamma Muktar baya son." Cikin sarƙewar murya ta mai kuka ta ce, "Ya ce yana son mu yi ƙawance, na ce ba na so. Ya kuma ce yana son na zama budurwarsa, na ce ban so. Shi ne ya yi alkawarin sai ya ci mutunci na tunda na ce ba na son sa." Goron numfashi ya sauke ya ce, "Tashi na raka ki gida." Da ƙyar ta riƙe shi ta miƙe tana tafi tana hutawa har suka fito titin birji da zai kai ka cikin garin nasu. A bakin hanya suka gane ta nufo ta da sauri tana cewa, "Tani, me suka yi miki? Ba dai ya keta ki ba?" Kallon Khalil ta yi da yake daga shi sai singileti, ta yi saurin cire hijabinta na saman da ke babba ne. Ta rufa wa Tani, ita kuma ta zaro masa rigarsa ya karɓa ya rataya a wuyansa ya ce, "Tun daga ‘yar uwarki, bari na bar ku ku tafi, Alhaji yana jira na." Yana faɗin haka ya juya ya tafi, ta bisa da kallo. Lamarin yau ɗin ya ba ta mamaki, mutum mai masifar girman kai da ɗagawar bala'i, wanda duk ranar da aka ce shi ne ba Alhaji ba ba sa walwala. Wai yau shi ne ya ba ta kulawa. Numfashi ta sauƙi bayan ya ƙurewa ganinta, ta juya suka nufi gida, ranta ɗauke da wani nauyi da ta kasa gane wani iri ne. Matuƙa ta yi wa Alhaji godiya da ya tsallakar da ita sharrin Lado. Ruwan ɗumi ta dafa ta gasa ƙafafunta, sannan ta yi wanka ta shafa jikinta da man zafi. Ta yi sallolinta ta kwanta, Khalil ne take gani cikin idanunta. Ita kan ba don Allah ya kawo mata ɗauki ba, da ba ta san a wani hali take yanzu ba. Washe gari ba ta fito ko ina ba sai dare ta ɗauki lamurjan lantana. Ta nufi dandali, 'yan mata suna ta wasanninsu, wasu na hira da samarinsu. Tana zaune tsumu ita kaɗai, ta ji an rufe mata idanu, ta riƙe hannun ta ce, "Wai waye, wai me yasa kike min haka ne Rahina? Allah bana so." Buɗe mata idanu ta yi tana dariya, ta miƙe da sauri ta ce, "La, ashe yau ma ka shigo, sannu da zuwa." Murmushi ya tsugunna cikin farin watan ya zuba mata idanu tare da kwantar da kai ya ce, "Har na je kura na ji zuciyata ba za ta amincewa tafiya ba tare da na ganki ba." Sun koyar da kai ta yi tana wasa da yatsunta, kamo hannunta ya ce, "Ko baki yi murna da ganina ba ne?" Ɗagowa ta yi idanunta suka haɗu, ta sake sadda kanta. Ya sanya hannu ya ce, "Magana mana 'yan mata." Hannu ta sa ta rufe fuskarta, ya yi murmushi ya ce, "Na ganki hankalina ya kwanta, zan dawo." Ita dai bata ce komai ba, ya zaro wata envelope ya ɗora mata hannunta. Ya sunkuya ya yi kisin hannun ya juya ya tafi. Ta ajiye numfashi cikin sanyin jiki ta ce, "Allah ya tsare." Da sauri ya ɗago ya yi mata murmushi tare da ɗaga mata hannu. Rahi ce ta karɓi takardar ta buɗe. Kuɗi ne turmus a ciki suka zubo. Rahi ta yi saurin tattarewa ta ce, "Kambun ubancan, kuɗi ta ne kuɗi." Gaba ta yi tana tafi a hankali har ta isa darbejiyar ƙofar gidan. Ta juyo ta ce, Tafi da su, bana so. Juyawar da za ta yi, Baba Idi ya yarfa mata mari, ya fara surfa mata zagi, yana cewa, Allah wadaran irin Ladi da Nuhu, ke kam kin yi asara, yanzu a ce duk abin nan da Alhaji Nasiru yake miki sai kin ci amanar ɗansa. Uban waye wannan ɗin? A ina kika yayi moshi? Da rawar murya ta ce, Babba, ba ni ce na gayyato shi ba, kawai zuwa yi. Jifan ta yi da ƙotar gatarin da ke hannunsa ta kauce tare da zubawa da gudu ta shige gida. Yana masifa yana cewa ba zai iya rashin albarka da kwashe-kwashe ba. Gobe zan kira Alhaji Nasiru ya zo ya ɗauke ki, ni dama na gaji da ganinki. Kuka ta rushe wa Iya Kande da shi cewa wallahi ba za ta je ba, ba zan iya rayuwar birni ba. Iya ki sa baki, ni kan ba na son zaman birni. Tsaki Iya Kande ta yi ta ture ta ta ce, ke matsa ki bani guri yar ƙaniya. To ni yanzu zan hana Alhaji Nasiru tafiya da ke ne? Wallahi ba zan hana sa ba. Ba shi ke zan yi, kila kin ma waye kafin a kulla auren. Washe gari kuwa ta yi ta zuba idanu tana jiran ganin mai zuwa, babu wanda ya zo. Ta yi ta murna, kwanaki suka yi ta tafiya. Ta ci gaba da zuwa kalanta tana samo shinkafarta da waken soya tana tarawa. Cikin haka aka koma makaranta. Ta gama jiniyo aka kai ta boarding school, suka kuma tsunduma karatu ka'in da na'in. Tani an fara zama 'yan mata, ta fara gogewa, ta yi wani kyau na budurci. Yau Asabar ce, babu makaranta sai Islamiyya, kuma ba su ji a ransu za su je ba. Sun koma can bayan wani dutse, Rahi da Amina sun kunna musu wani BF suna kallo. Gaba ɗaya hankalinta ya tafi kan kallon, ba su ji sallama ba. Sai karɓa wayar da aka yi a hannu, dukansu suka ɗago tare cikin tashin hankali. Da mugun sauri ta juya za ta bar gurin, ya riƙo ta da muguwar azama yana shirin haɗa ta da jikinsa. Ta durƙushe a ƙasa, ya durƙusa shi ma ya tallafo kanta. Fuskarsa babu wata walwala, ya yi wani murmushi mai tattare da ma'anoni, ya zauna sosai ya ce, ina taya kin murnar zama mata aure. Da sauri ta ɗago za ta yi magana, ya sake yi mata murmushi ya ce, Rahama, kin zama matata. Abu ɗaya nake so na tuna miki, babu saki tsakanina da ki. Akwai abin da na daɗe ina faɗa miki. Ki guje wa aurena don ceton rayuwarki. Kin kasa hakan, to ina miki albishir da fara fuskantar ƙalubalen rayuwa. Tabbas zan tabbatar miki da bana ƙaunar ki har abada, kuma ba zan taɓa ƙaunar ki ba. Miƙewa ya miƙar da ita, ya saƙalo ƙugunta, ya haɗa ta da jikinsa, ta ture shi ya kuma maƙale ta da jikinsa. Ya sunkuyo ya sanya hannunsa ya ɗago fuskarta da ta jima da jiƙewa da ruwan hawaye. Ya sanya bakinsa ya kama lips ɗinsa, ya sakar mata wani kiss mai zafi, ya sake ta yana murmushi. Ya ce, baki fara kuka ba. Da faɗin haka ya juya ya bar gurin. Tsabar tashin hankali bata san sanda ta ɗora hannu a ka ta runtuma ihu ba. Da gudu ƙawayenta suka yo kanta, Rahina ta riƙo ta tana cewa, na tsani ɗan iskan mutumin nan, duk sanda zai zo sai ya barki da damuwa, to wai ma me yake kawo shi? Riƙe Rahina ta yi ta rushe da kuka ta ce, shi kenan na mutu na lalace Rahina, me yasa suka ɗaura min aure da shi? Ba na son shi wallahi, ba na son shi. Masu sauraro, za mu dakata a nan cikin shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku mai suna 'Yar Kale. Masu sauraro, za ku ji labarin yana kwan gaba kwan baya. Wannan ba komai ba ne illa irin salo na marubuci. So akwai salo kala-kala da ake amfani da shi wajen rubutu. Wani yana bin sassauƙan salo, wani yana bin salo mai sarƙa, wani yana bin salo irin na a kwan gaba kwan baya. Akwai ragon salo, kowa da yadda yake ɗaukar yadda zai yi rubutu. To za ku ji labarin kamar a hargitse, amma ba a hargitse yake ba. Da zarar mun nisa ciki za ku ji komai ya daidaita, za ku fuskanci inda muka dosa. Ku kasance tare da tashar Taskar Hausa Novels. Ku yi mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.